والضلالة مرجعها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da ƙaddarawarsa ya hukunta rayuwarmu ta yi tsaho ta kawo wunin yau Laraba, 1 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran ma'aiki wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda hakan ya yi daidai da 4 ga watan 9 shekara ta 2024 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki cikin kyautarsa yau ma ya ƙaddari haɗuwan fuskokinmu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara albarka ma wannan gari. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana aminci da zaman lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin wannan gari da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Insha Allahu yau ma za mu ɗora darasinmu cikin littafin Tariqus Salihina ila Rabbil Alamina na babban malami Sheikh Dr. Wahid Abdulsalam Bali hafizahullahu ta'ala, wanda yau zai zamo darasi na 139 a cikin wannan littafi mai albarka. Za mu tashi a shafi na 257. Shafi na 257 za mu shiga sabon babi, shine fadlul amali salih inda fasadi zaman, falalan kyakkyawan aiki a yayin da zamani ya lalace. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya arawa bawa nisan kwana, ya ƙaddare shi da rayuwa a zamanin da mutane suka lalace, suka zama maɓarnata, halayyar mutane, wasa da ibada, rashin amana a mu'amala, rashin kiyaye haƙoƙi na zamantakewa, rashin yi wa harshe akala, da sauran al'amura dai daban-daban waɗanda suke na fitintunu na saɓon Allah da jarabawa da ke iya saukowa mutane a dalilin wannan. To lokacin da zamani ya zama irin wannan ya lalace, idan Allah ya wa bawa gamdakatar da ayyuka na alkhairi, kyawawan ayyuka, wannan zai samar masa da falala wanda shike mai tarin yawa. Wannan babi, ko da jin yadda malam ya masa take da kuma lura da halin da muke ciki a yanzu, za ka gano in ma baka shiga tsantsan irin wannan lokacin ba, to kai fa ka riga ka fara shiga cikinsa. Wanda in mun shiga karatu, insha Allahu za mu kai ga waɗansu bayanai da za mu ji a ƙarƙashin wannan babi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Malam ya ce, fadlul amali salih inda fasadi zaman, falala na aiki mai kyau, aiki na ƙwarai a lokacin da zamani ya lalace. Idan aka ce wa aiki amali salih, yana zama amali salih ne idan ya zamo aikin an yi shi don Allah, kuma an yi shi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karantar. Duk aikin da ya haɗa ikhlasi da mutaba'a, to wannan shine ake kiransa amali salih. Duk aikin da ya samu ɗaya daga cikin waɗannan abun guda biyu bai samu ɗan uwan ba, to wannan bai zama amalu salih ba, domin babu ruwan Allah da wannan aikin. Yanzu zaman da muka yi a cikin masallaci yana daga cikin ayyuka na ibada wanda manzo Allah sallama yayi magana akai kuma ya nuna falalarsu.
Bal nassin Qur'ani ma ya yabi zama irin wannan. To amma mu sani Allah zai ba mu ladan shi ya karɓe shi a matsayin mun yi aiki na ƙwarai ne in mun cika sharuɗa. Sharaɗi na farko dama shine me? Duk da akwai na uku da waɗansu malamai suke ƙarawa, shine ya zamo aikin shar'antacce ne. To shar'antuwansa dai wannan kaga ba mu da shakka akai, an wuce shi. Abin da yake ake buƙata na biyu shine zaman namu ya zamo ya dace da irin karantarwa na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, koyi da shi wajen zamantakewa. Kenan lokacin da ka zo ka zauna, ka bar hidimominka, ka rufe shagonka, ka bar tsallake kaza da kaza, ka zo ka zauna a masallaci don gabatar da darasi, kana ƙauna da fatan samun falala da manzon Allah ya faɗi a hadisai daban-daban na wanda ya zauna a masallaci ko ya zauna a halkan da ake karantar da addini, to za ka samu ne in kai irin zaman da shari'a take so. Kar ya zamo kana zaune a masallacin kuma cikin zaman da kai ka aikata bid'a ko ka cutar. Ina fata an fahimta. Kamar yadda muka karanta a baya ko, idan mutum ya aka yi sallah ya zauna yana jiran wata sallan, za a yi ta rubuta masa lada kamar yana me? Kamar yana sallah, amma da sharadi mataƙar bai cutar ba kuma bai yi bid'a ba. A zaman nashi ya zamo in zaman sauraron karatu ne to sauraron karatu, in kuma ba lokacin da ake karatu ba ne, ya zauna ne kawai dan aikin, ya zamo kar lokacin da ya zauna a samu kana masallaci kana game, mutum yana masallaci yana chatting da wata budurwa, mutum yana masallaci ana karatu yana cinikayya da waɗansu, ana turo masa sako yana ba da amsa. Duk kaga wannan duk da zaman da ya rufe shagon sai bar harkokinsa, ba a cimma buri ba, domin bai yi tsarin zaman da manzon Allah sallama ya karanta ba. To da haka zaman shi bai zama amalin salih ba, sai ya zamo ya zauna ne da manufan sauraron karatu, ko dai shi malami ne ya ji a tunatar da shi abin da dama ya sani ba wai bai sani ba, ko a'a shi bai sani ba ne ya zauna ne don ya ƙaru, ko kuma ya zamo mutum ya zauna ne ba lokacin karatu ba ne, amma ya zauna ne saboda kwaɗayin ladan zama an yi sallah ka jira zuwa lokacin wata sallah ɗin. Abu na biyu shine niyya, ya zama mutum ya yi da ikhlasi, ba dan a ce yana daga cikin masu halarta ba, ba dan ɓata ma wani ba, ba dan burge wani ba, a ya zauna ne don Allah. To duk aikin da ya haɗa waɗannan sharuɗa guda biyu, yi don Allah, koyi da manzon Allah sallama a cikin aikin, to shine yake zama aiki na ƙwarai. To irin wannan aiki da ake mutum zai yi don Allah kuma ya yi shi yadda manzon sallama ya karantar a lokacin da zamani ya lalace, to mutum zai tashi da falala wanda yake mai tarin yawa. Hadisi na farko da malam ya buɗe mana babin da shi, malam ya ce rawa Muslim an Ma'aqil ibn Yasarin anna nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala al-ibadatu fil haraji ka hijratin ilayya. Hadisi na farko da malam ya kawo mana, malam ya ce Imam Muslim ya rawaici hadisin, tare da cewa Imam Muslim ba shi kaɗai ya rawaici wannan hadisi ba, amma dai shi bayan ya yi hadisin kuma ya yi babi mai wannan sunan, ya sanya babin suna babu fadlul ibadati fil haraji, babun falalan ibada a lokacin kunci. Sannan ya rawaici wannan hadisi, Imam Tirmidhi ma ya fitar, Imam Ibn Majah shi ma ya fitar da wannan hadisi. Malam ya ce to lura da cewa Imam Muslim duk hadisin da aka ce ko shi ko Bukhari ɗayansu ya rawaito, to in ka ambaci kawai sunan Bukhari ko Muslim ɗin ba sai ka ambato sauran malaman hadisi ba, domin a ma'anan a fa'idan ambatan dama a lokuta da yawa shine dan sanin menene matsayin hadisin, shin ya inganta ko bai inganta ba. In kuwa aka ce Bukhari ko Muslim ya rawaito, to magana ya kare. Amma in aka ce misali Imam Tirmidhi ya fitar, ko Imam Abu Dawud ya fitar, ko Ibn Majah, ko Imam An-Nasa'i, ko wane ko wane, to so da yawa kana buƙatan ka ji menene abin da malaman hadisi za su faɗa a ƙarshe akan hadisin, saboda su cikin littattafansu duka ana iya samun hadisin da ya inganta, ana iya samun hadisin da bai inganta ba. Ina fata an fahimta.
Shi yasa sau da yawa in kuka ji a nan a littafin na Ɗariƙu Salihin, kun ji an kawo hadisi ko an ce rawal Bukhari ko kuma Muslim ko Bukhari da Muslim an yi shiru, bai nuna cewan su waɗancan malaman ba su rawaito hadisin ba. A da aka samu wani duk ashabu sunan sun rawaito, amma dai saboda an samu ƙololuwan daraja akan matsayin hadisin, to ba sai an ambato sauran malaman da suka rawaito ba. Wannan hadisi an ka same shi daga Ma'aqil bin Yasari radiyallahu anhu. Ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lallai annabin Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi, ƙala ya ce ala ibadatu fil haraji, yin ibada a lokacin kunci, lokacin tsanani, wanda kamar yadda yake cikin Alminhaj, sharhi na Sahihu Muslim wanda Imamun Nawawi yayi, da kuma cikin littafin Tuhfatul Ahwazi, sharha na Sunan na Imamu Turmuzi rahmatullahi alaihim ajma'in. Da ya zo wannan gaba ya ce abin da ake nufi da al'ibadatu fil haraj, ya ce alfitnatu wa ikhtilat umurin nas, yin ibada a lokacin fitintunu da cakuɗewan al'amuran mutane, ta yadda abubuwa an hautsina wa mutane tunaninsu, an haɗa musu abin da bai kai ya zama damuwa ba, an mayar musu da shi ya zama damuwa. Abin da ya kamata su fi ƙarfin shi, da gangan an ƙirƙiro yanayin da ya sa abin ya zo ya fi ƙarfinsu. To kaga ai lokacin mutane sun shiga cikin me, suna cikin ɗimuwa da damuwa, kamar yadda ake mana a Najeriya yanzu dai. Kaga a 'yan watannin nan an ƙirƙiro fitintunu don a ɗaga wa 'yan Najeriya hankali sun fa ƙirga na ka rasa dalili, ta yadda yanzu kiyaye sallah akan lokacinta he mutum Allah ya taimake shi, amma in ba haka ba wani yana son yayi sallah a lokaci, amma an fitine shi ta yadda har ma ya yi sallah idan bai sani ba. Kuɗin da ya kamata ka yi cefanen sati ɗaya da shi, in kai wasa yanzu a rana ɗaya yake ƙare, ya ƙare a rana ɗaya, a cefanen rana ɗaya. Abubuwa sun yi tsada. Abin da za ka je ka same shi a tafiya gajeruwa, yanzu sai ka yi tafiya mai nisa. Sauraron bayani yanzu ko rikici ne ya taso tsakanin mutane guda biyu, ko ma'aurata ko waɗansu abokai ko kaza da makamantansu, yadda a rikicin da bai wuce a warware shi a minti 30 ba, sai a yi wata 3 ba a gama ba. To kaga lokacin fitina kenan. Me yasa? Saboda ba za a faɗi gaskiya ba. Ni yanzu idan ni da wani muna da muka samu saɓani akan wani abu, ko ni da matana, ko da abokina, ko da wani abokin kasuwanci na, ko abokin harkoki, yanzu aka zo aka zauna aka ce me ya faru, lokacin da ni zan yi bayani ba haƙiƙanin abin da ya faru ne dan mai da hankali ba, menene ni na hukunta akan abin da ya faru, me ya fahimta na da abin, shi zan zayyana bayanai na. Shi ma wancan haka dai zayyana. To kai da muka ɗauko ka ko muka zo gaban ka ka yi shari'a ko ka yi sulhu, ta ina wannan sulhun zai maka sauƙi? Amma me ya kamata a yi? Su mutanen farko tun da gaskiya ne damuwarsu, in ni zan yi bayani zan faɗi gaskiyan abin da ya faru ne kawai, ba me ya tunani na ko me na fahimta da abin da aka faɗa min ko aka min ba. A zan faɗi yadda abin yake ne kawai sai in tsaya. Shi ma wancan in ya tashi zai faɗi yadda abin yake ne sai ya tsaya. To kaga kai yanzu da muke ganin ka kai ka iya yin hukunci akai ko kai sulhu, kai kuma kai ne yanzu za ka yi amfani da basiranka da sanin yau da gobe, sai ka fahimci bayanan da muka yi, sai ka gano to kaza da kazan nan ga abin da ya kamata. To lokaci na fitina yana ɗauke da abubuwa masu sarƙaƙiya da yawa. Shi yasa waɗannan malamai rahmatullahi alaihim suka ce abin da ake nufi da al'ibadatu fil haraj ai alfitnatu wa ikhtilati umurin nas, lokacin da fitina ta watsu sannan kuma al'amuran mutane ya cakuɗe, ya cakuɗe. In karanta aya, wancan ya karanta aya, wancan ma ya karanta aya.
Kowa ya yi bayanin abin da ke cikin ayan, amma sai ga cikin maganganun namu wani yana warware maganan wani. Me ya kawo aka samu haka? Saboda wani ya yi fassaran akan ilimi da fahimta ta magabata na ƙwarai, wani kuma ya yi fassaran a bisa ga fahimtarsa da son zuciyarsa. Da haka sai abin ya cakuɗe. Manzala sallama ya ce to yin ibada a irin wannan lokaci ka hijratin ilayya, falalan da take da shi da matsayin da mutum zai samu kamar misalin yin hijira ne zuwa gare shi. Yin hijira zuwa ga manzon Allah sallama yana kankarewa mutum zunubansa. Duk mutumin da ya yi hijira a wancan lokaci ya tafi ya bar garin kafirci ya dawo wajen manzon sallama, to ya dawo ne tare da gafaran Allah. To idan Allah ya taimake ka a irin wannan rayuwar da ake ciki, ga fitintunun jama'a, ga tsadar rayuwa, ga rikita-rikita, ga damuwan yan uwa, a zo maka da ƙara ta can, a zo maka da kunkulin ta can, wancan ya zo da wancan maganan, wancan ya zo da wancan maganan, ga yau tana dukanka, kana neman ya za ka yi da hidiman gidanka da karatun 'ya'yanka da sauransu. Amma tare da haka sai Allah ya maka jajircewa, ba ka wasa da ibada, ba ka yi wasa da sallah ba, ba ka yi wasa da azumi ba, ba ka yi wasa da karatun alkur'ani ba, da sauran nau'ikan ibada. To ladan da Allah zai baka shine kamar ladan mutumin da a zamanin manzon Allah sallama yayi hijira daga inda yake na kafirci ya dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To Imam Nawawi a ƙarƙashin wannan hadisi sai ya ce wa sababu kathratu fadlil ibadati fihi anna an-nasa yaghfuluna anha. Yace sababin da yasa falalan ibada a lokacin tsanani da rikirkicewan al'amura ya zama yana da falala mai yawa shine annan nasa a irin wannan lokaci da lallai su mutane yaghfuluna anha, suna gafala ga yin ibada. Sai kaga mutumin da mai ƙoƙari sai kaga ya dawo sai a yi salloli nawa ba a yi tare da shi a cikin jam'i ba, saboda wannan cakuɗewan al'amura ɗin. Wa yastaghiluna anha, suna shagaltuwa ga barinta, wala yatafarra'u laha illa afradan nas, babu waɗanda suke iya na wala yatafarra'u laha, mutum bai iya samun daman da zai fita sha'anin abin da yake kai ya dawo zuwa gare ta illa afrad, sai dai a lokuta ɗaiɗaiku, amma da yawan lokuta hakan baya samuwa. To shi yasa yana daga cikin tarbiyya da manzon sallama ya bar mana, yake da matuƙar muhimmanci yawan yin addu'a. Kwanan baya akwai wasu nau'ikan addu'o'i da na faɗi a nan wanda yake da matuƙar muhimmanci mu dage da su. Addu'o'i ne wanda matuƙar mutum ya dawwama a kansu yana yi da tsarkin niyya, to insha Allah duk rikita-rikitan da suke faruwa nan Allah zai baka mafita a kai. Ka yi su da sakakkiyar zuciya da mai da al'amarin zuwa ga Allah, yadda harshenka yake faɗa ya zama da gaske zuciyarka haka take. To Allah duk abin da ya taso Allah zai baka mafita. Yana daga ciki wancan addu'a na ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghithu aslih li sha'ani kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata ayn. Wannan yawaita ta har cikin sallah an kasa goshi a ƙasa kana sujada, ka riƙa yawan maimaita ta. Ya hayyu ya qayyum, ya Allah rayayye tsayayye, bi rahmatika astaghith, da rahamarka nake neman agaji, aslih li sha'ani kullahu, ka kyautata mun sha'ani na gaba ɗaya, wala takilni ila nafsi tarfata ayn, kada ka jingina ni in dogara ga kaina ko da da misalin kiftawan ido ne. Duk wani ilimi ko ƙarfi ko dabara duka ya Allah kar ka jingina ni zuwa ga wannan ilimi ko ƙarfi ko dabaran da nake da shi ko da da misalin kiftawan ido. Duk al'amura na kai nake so ka kyautata min shi. Ka riƙa faɗan wannan lokacin da a gidanka aka ce abu kaza ya ƙare, Ka yi wannan addu'a. Yayin da kake yin wannan addu'a, kana mai neman mafita ne a wajen Allah akan ya da kai ka samu wannan abin. Kar ka tuna cewa ai ina da kuɗi, ko na iya sana'a kaza, ko zan yi kaza. A ka ajiye wannan tukunna, yanzu ka fara ka yi wannan abin a lokacin da ka yi zero mind ɗinka akan ya da kai ka samar da abin. To wallahi bayan ka yi sai ka ga abin mamaki. Allah zai kawo maka yadda za ka samar da wannan abin cikin sauƙi mai albarka kuma mai na halal. Kai ko sharri wani ya ƙulla maka, yi wannan addu'an ka dogara ga Allah. Kar ka fara tunanin cewa ai ina da wani, in shari'a da ai ina da wani, ina da wani, in yaya ne ina da wani, ina da wani, zan kama kafan wani. Duk ka manta da su, kawai ka nemi ka koma zuwa ga Allah. Sha'anin addini ko menene, ka roƙi Allah kawai, ka nemi agaji a wajen Allah. Ka cire wa kanka dogaro da iyawanka ko dabaranka ko wani gata da kake da shi. Kawai ka bari ka ga yadda Allah ta'ala zai yi maka gata. Ga su nan misalin su, su Allahumma ahsin aqibati fil umuri kulliha wa ajirni min khizyi dunya wa azabil akhirah. Ya Allah, ka kyautata alƙarshe na cikin dukkanin al'amura, komai da komai na rayuwa. Kar ka ɗauki abu guda ɗaya, komai da ka sani a rayuwa kawai ka roƙi Allah, Allah ka kyautata ƙarshe na akan wannan al'amarin. Sallah ne yanzu ka zo za ka fara, in Allah bai kyautata maka ƙarshen al'amarin ba, kai ka fara sallan da ikhlasi kafin ka idan riya ta shiga. Sai ka ɗauki ƙur'ani kai kaɗai a ɗaki da ka karanta ƙur'ani da bautan Allah. In baka irin wannan addu'an, ƙarshe kana cikin yi sai shaiɗan ya zo ya raya maka ka ɗaukaka murya don mutanen gidan su san kana karatun ƙur'ani, ya sa maka riya. Sadaka da ka zo kana yi ba wanda ya sani, ko ka samu wata baiwar Allah armila, mace ce ga ta bata da miji, ga yara, ko bata da mai tallafa mata, tana cikin wani hali, a asirce sai ka yi ta taimaka mata. To in baka irin wannan addu'an Allah ya kyautata ƙarshen ka kan al'amura, ƙarshe kana yi tsakaninka da Allah a asirce ba a sani ba, sai ka zo ka tallata wa duniya, ko kuma ka zo kana neman wata buƙata daga wajenta wanda yake Allah bai halatta maka ba. To dukkanin al'amarin da kake ciki a rayuwa, shugabanci, sai Allah ya jarabce ka da shugabanci. In baka irin wannan addu'an sai ka fara shugabancin ringidi ringidi, lafiya lafiya, ƙarshe ba za ka gama lafiya ba, saboda baka nemi taimakon Allah wajen cikan aikin ya zamo aiki mai kyau ba. Da haka waɗannan addu'o'i har cikin sujjada kan mai wasa da su. Allahumma aslih li sha'ani kullahu. Na'am, Allahumma ahsin aqibati fil umuri kullahu, fil umuri kulliha, wa ajirni min khizyi dunya wa azabil akhirah. Ka tseratar da ni daga taɓewan duniya da azaban lahira. Waɗannan addu'o'i suna da matuƙar muhimmanci matuƙa. To idan irin wannan zamani ya zo na fitina, idan Allah ya taimake ka da tsayuwa da yin ayyuka na ƙwarai a ciki, to da ka samu ladan mutumin da ya hijira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ta'ala ya mana muwafaqa. Hadisi na biyu, malam ya ce rawat Tirmidhi wa qala hasanun gharibun an Abi Umayyata ash-Sha'bani qala ataitu Aba Tha'labata al-Khushani فقلت له كيف تصنع بهذه الآية؟ قال أية آية؟ قلت قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا هتديتم. قال أما والله لقد سألت عنها خبيرا، سألت عنها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال بل I'tamiru bil ma'rufi wa tanahaw 'anil munkari hatta idza ra'aita shuhan muta'an wa hawan muttaba'an wa dunyan mu'tharatan wa ijaba kulli dhi ra'ayin bi ra'ayihi fa alayka bi khasati nafsika wa da'a al-awam fa inna min wara'ikum ayyaman as-sabru fihinna mithlu al-qabdi 'ala al-jamri lil'amili fihinna mithlu ajri 50 rajulan ya'maluna mithla amalikum. Wannan hadisi malam ya ce Imamu Tirmidhi shi ya rawaice shi rahmatullahi alaihi, tare da shi ma akwai waɗansu malaman da suka rawaito wanda ba shi Imamu Tirmidhi ɗin ba. Imam Abu Dawud shi ma ya fitar da hadisin a cikin sunan nashi. Malam ya ce Imam Tirmidhi ya ce hadisin kuma mai kyau ne ingantacce. Na muqala hasanun gharibun, ya ce hadisi ne mai kyau amma ya zo gharibi daga Abi Umayya Ash-Sha'bani rahmatullahi alaihi. Qala ya ce ataitu Aba Tha'labata al-Khushani, ya ce naje wajen Aba Sa'alaba al-Khushani fa qultu lahu, ya ce fas'al biha khabira, ka tambayi masani game da ita, masanin da zai iya mayar maka da abin yadda yake wajen baka iliminsa. Da haka wannan sahabi Aba Tha'laba ya ce da shi, ya ce da Abu Umayya ash-Sha'bani cewa wallahi, ya ce masa ina maka rantsuwa da Allah, laqad sa'alta anha khabira, haƙiƙa ka tambayi masani akan sha'anin wannan aya. Me dalilin sa? Yace domin kuwa sa'altu anha rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ni da ka zo kake tambaya a yanzu, ni ma na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da ita. Kaga ko ya cancanta ya ce ya an tambayi masani akan ta, saboda shi ya samo ma'anar ayan ne daga ilimi na wahayi. Wata rana musamman ya tambayi manzon sallama game da wannan aya, faqala, sai manzon sallama ya ce da shi bal i'tamiru bil ma'ruf, ya ce a'a, ku yi koyi wajen yin umarni da kyakkyawan aiki, wa tanahau anil munkar, kuma ku riƙa yin hani akan mummunan abu, hatta idza ra'aita shuhan muta'an, har sai lokacin da kuka ga baƙar rowa, rowa ta ƙarshe ta maƙura, ita ce mutane suke yi wa ɗa'a, ita suke bi. Rowa ƙararraga ta nan mai tsanani, kuma ita ce mutane suka gina rayuwarsu a kai, ita ma ake bi. Ba a son ciyarwa, a tauye hakkin wajibi, sannan ba za a iya yin na nafila ba. In dai abu ne da ya shafi ciyarwa, ya zamo har an kai irin wannan lokaci. Kafin mu je gaba, ita wancan aya in ka dubi zahirinta, ai kamar abin da zaka fahimta, tunda an ce alaikum anfusakum, kowa yayi ta kansa, ya iyarwa kansa. Ai kaga kamar in kaga wani yana barna ba ruwanka da shi kenan, ko in an ce ka ji da kanka, me ake nufi kenan? Ba ruwanka da wani, ka yi ƙoƙari kai kawo tudun mun tsira, kowa sauran kuma oho. To da yawa wasu sai suka yi mama ayar wannan fahimta, sai zamo kenan kaga babu maganan yin umarni da kyakkyawa tunda an ce ka ji da kanka ne, ba maganan hani akan mummuna tunda an ce ji da kanka. Shi yasa shi sai ya tambayi manzon sallama game da aya, shi ma wannan kuma tabi'i sai ya tambayi wannan sahabi shi ma game da aya. Da haka tabi'in na tambayan sahabin, sai sahabin ya ce masa amma wallahi laqad sa'alta anha khabira, ya ce wallahi tabbas ka tambayi masani akan aya. Me dalilin sa? Yace domin ni ɗin nan da kake gani, ni ma kai tsaye na tambayi manzon Allah sallama game da menene matsayin wannan aya kan da aka ce ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum, ya ku masu imani kowa ya iyarwa kansa. Ina matsayin al'amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar?
Shikenan yanzu ba ruwanmu, kawai sai mu miƙe kafa kawai mu ji ta kanmu. Sai manzo Allah ya ce masa a'a, ba haka ma'anar ayan take ba, ba haka take ba. I'tamiru bil ma'rufi wa tanahaw anil munkar. Ku yi koyi da ayyuka na ƙwarai wajen aikata su da umarni da su, sannan kuma ku yi hani akan miyagun ayyuka. Kenan ayan ba tana nufin ka tsallake ne in jefi in dutse ya wuce kanka ya faɗa kan uban kowa ba, ba haka take nufi ba. Amma dai abin da take nufi shine ka yi ƙoƙari ka gyara kanka, ka tsayu akan hanya daidaitacciya. Cikwatan ayan da ta ce la yadurrukum man dalla idza hadaytum, to shine zai ƙara bayyanar maka da saƙon. Shine idan har ya zamo kai ɗin ka iyar wa kanka, to duk wani wanda ya bar hanyar Allah ya ce zai faɗa da kai, to wallahi bai isa ba. Shine la yadurrukum man dalla idza hadaytum. Da haka kawai ku yi ƙoƙari ku zama mutanen kirki, ka gyara kanka kuma ka ci gaba da umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Duk wani barazanan wanda yake kan ɓata da son zuciya, ɗan bid'a, mashiriki, lalatacce, fasiki, duk wani barazanan da zai maka da wani shirin makircin da zai yi, la yadurrukum man dalla idza hadaytum, matuƙar dai kuna kan wannan shiriyan, to duk wanda ya bata bai isa ya cutar da ku ba. Duk abin da yayi, Allah shine gatanka kuma shi zai baka kariya akai. A dalilin me? Saboda kai din kayi iya ƙoƙarin ka, ka zama mutumin kirki. Ina fata an fahimta ma'anar ayan ya fito fili ko? Yace ku ci gaba da rayuwa akan haka hatta idza ra'aita shuhan muta'an, har sai idan ka ga baƙar rowa ita ce abin da ake wa da'a. Mutane ga wadatan suna da shi, amma ba za su iya taimakon wasu da shi ba. Shi yasa malam ya kawo mana maganganu da malamai suka yi dangane da ma'anan wannan kalma ta har sai ka ga mutane, hatta idza ra'aita shuhan muta'an. Yace ayyuhal mukhatab khitaban aman, ya ce wal ma'ana idza alimta al-ghaliba 'ala an-nasi shuhan muta'an, yayin da ka gano cewa mafi yawan mutane suna tafiya da suna rayuwa ne akan tsananin baƙar rowan da ake bi, ay bukhulan muta'an, ya ce rowa wacce ake yi wa da'a. In ka ga mutane sun kai irin wannan lokacin, to sai ka yi kafa kafa. Shine mutane ga rowa ga kwaɗayi. Ya zamo hatta al'amura na mutane a tsakaninsu na ɗaiɗaiku sun zamo suna rowa. Malam ya ce wa shuhu amun, kuma rowa da aka kawo a nan ta game dukkanin wani rowa. Wakila ya ce wasu malaman suka ce albukhul bil mali, in aka ce albukhul ya shafi dukiya.
Ilimi akan abu ko wani abu mai kama da haka ba, a'a, kawai abin da ya tsara wa kansa shine yake tafiya a kai, ba ruwansa da abu daidai ne ba daidai ba ne, shi ne cikin zuciyarsa abin da ta raya masa, shi kawai abin da zai bi kenan. Kaga da yawa mutane sun koma sun zamo masu ba wa kansu fatawa da abin da zuciyarsu take so. Na fata an fahimta. Kenan shi yasa ya zo da siga na maf'uli. Sannan bayan wannan sai ya ce wa duniyan mu'tharatan. Sannan a irin lokacin da kaga duniya ta zamo ita ce abin fifitawa, duniya ita ce abin fifitawa. In ka ga mutum yana kuka, yana zage-zage, yana nuna damuwa, ya rasa kuɗi ne. Amma da za a yi sallah ya rasa jam'in sallah ko a jikinsa, ba ya jin cewa ya yi wani asara. Da dai sati guda bai zauna ya karanta Ƙur'ani layi ɗaya ba, baya jin cewa shi ya yi asara wa kansa. Da zai Ramadana za ta fita har wata Ramadanan ta iso bai yi azumin nafila ko ɗaya ba, shi baya jin cewa yau kansa asara. Amma idan ya ji an ce an saka sunan shi za a raba tallafin 10,000 10,000, sai ya zo aka duba, aka duba, aka duba, sai ga an yi tafin ɗin suna ban da shi. To daga wajen zama zuwa Facebook aƙalla sai ya yi zagi sun fi jumla 100. To kaga a lokacin mutane sun koma suna me? Suna fifita duniyansu. Wani har aikin shirka sai ya yi don ya samu duniya. Da dai nau'ikan abubuwa daban-daban wanda ba sai an yi ta lissafawa ba. Dukkanmu a matsayinmu na wanda muke rayuwa muna ganin abin mamaki yadda muke fifita samun rabon duniya akan nasarori na wasu ayyukan ibada, yadda ake fifita baƙin ciki da takaici lokacin da mutum ya rasa wani abin duniya sama da yadda mutum yake yin baƙin ciki in ya samu naƙasu wajen aiwatar da ibada. Yanzu wani da rashin lafiya zai same shi ya kwanta a gida a matsayin shi na ɗan kasuwa ko mai sana'an hannu, ya yi sati bai fita ba, ba yana jin takaicin baya iya zuwa sallah a masallaci ba ne a gabansa, yana ta lissafin nawa ya yi asara a wajen sana'ansa. Lissafensa kawai shine asaran da ya yi na kuɗi, ba asaran da ya yi na aikin ibada ba. Kuma a wannan jinyar nashi ba zai iya ɗaukan Ƙur'ani ya karanta ba. Shi kullum lissafin shi ya warke ne ya je ya ci gaba da neman kuɗinsa. To wannan ma fa yake neman halal kenan. To wani ma ɓaɓɓarnaci ne dama. Yanzu takaicinsa shine aikin ɓarnan da yake zuwa ya yi wajen haɗuwarsa a je a sha ƙwaya, inda suke haɗuwa da matan banza, yadda suke kaza, su yake ta tunani yanzu baya daman zuwa. Wanda shine abu na nawa kenan? Abu na huɗu ko? Shuhan muta'an, hawan muttaba'an, wannan uku kai, na uku kenan, wa dunyan mu'tharatan. Sannan na huɗu manzon sallama ya ce da shi wa ijaba kulli dhi ra'ayin bi ra'ayihi, har zuwa lokacin da zaka ga kowane ma'abocin ra'ayi yana nuna takama da ra'ayinsa. An ajiye fahimta, in a hidiman addini ne fahimtar magabata, in a harkar rayuwa ne mutum ya ajiye fahimtar wanda suka fi shi gogewa akan abin, kawai yana alfahari, yana gadara ne da nashi ra'ayin, shi kaza ne ra'ayinsa, kuma ba wanda zai ɗaga shi. Shine ijabu kulli dhi ra'ayin bi ra'ayihi.
Malam ya ce min ghairi nazarin ila alkitabi was sunna, ba tare da wannan ra'ayin nashi ya gina shi ne cikin nazari da yayi dubi cikin nasoshin Qur'ani da hadisi ba. Ya zama wannan shine abin da yake kai, ko da abin da yake kai ɗin nan ko mummuna ne. To idan waɗannan ababe suka cika, manzo Allah ya ce to fa alayka bi khasati nafsika, a wannan lokaci kan to ka ji da kanka. Abin da yake kanka shine ka yi iya ƙoƙari ka tseratar da kanka, domin baka isa da mutane ba. Malam ya ce ai fal wajibu aw fa yajibu alayka hibziha min al ma'asi, a irin wannan lokaci abin da ya zama wajibi ko ya wajaba a kanka shine kawai ka yi ƙoƙari ka kiyaye kanka daga fadawa aikin zaɓe, aikin sabo. Ka yi ƙoƙari ka kiyaye kanka daga fadawa cikin aikin sabo a irin wannan lokaci. Yace wa da'il awama, ka kiyayi al'amuran garin mutane. Ai utruk amara amatan nas al-kharijin an tariqil khawas, ka fita sha'anin gama garin mutane, ka ƙyale su waɗanda suka fita daga hanyar mutane na musamman wanda suka damu da addini da ya za su tsira da mutuncinsu. To ka fita sha'anin waɗancan, ka dawo ka ji da kanka, domin duk lokacin da ka ga mutane mafi yawa sun shagaltu da waɗancan abubuwan da aka lissafa a baya, to duk wanda ka biye ma a cikinsu sai ya halakar da kai, kowaye shi. Da haka a lokacin kawai sai ka iyar wa kanka. Fa inna min wara'ikum ayyaman, domin ci gaban hadisin kenan, domin lallai a bayanku akwai waɗansu kwanaki da za su taho. As-sabru fihinna, yin haƙuri a cikinsu, mislul qabdi alal jamri, kamar misalin mutum ne ya damƙi garwashin wuta a hannunsa. Ya kake gani? Ka je ka leƙa gidan biredi ka ga, ko maƙera ka ga an yi ziga-zigi, gawayin itacen ƙira ya yi ja, ka ɗauka ka damƙe a hannunka kuma ka ƙi sakewa, ka riƙe shi gam. Ai ka san akwai wahala, sai an yi namijin ƙoƙari. To manzon sallama ya ce fa inna min wara'ikum ayyaman as-sabr fihinna mithlu al-qabd 'ala al-jamr, domin lalle a gabanku akwai waɗansu kwanaki da za su zo masu tsananin wahala. Iya yin haƙuri a cikinsu, haƙuri akan yi wa Allah ɗa'a, misalinsa shine kamar misalin mutum ya je ya samu garwashin wuta ya yi jazazir, ya riƙe shi ya damƙe a hannunsa. Shine malam ya ce ya'ani yalhaquhu al-mushaqqatu bis-sabri fi tilka al-ayyami. Abinda ake nufi shine tsanani ne zai haɗu da mutum a lokacin da yake haƙuri a cikin waɗannan kwanaki masu ɗauke da fitina. Ka mushaqqati sabiri ala qabdil jamri biyadihi, kamar misalin tsananin da mutum zai haɗu da shi lokacin da ya riƙe garwashin wuta kuma ya yi haƙuri bai sake wannan garwashin wutan yayar ba, yana riƙe da shi a hannunsa dam. Manzo Allah ya ce lil amili fihinna, lallai yana ga dukkanin mutumin da ya tsaya ya yi ayyukan alkhairi a cikin waɗannan kwanakin zai samu lada mithlu ajri 50 rajulan, misalin ladan mutum 50 ya amaluna mithla amalikum, waɗanda suke yin aiki irin aikinku a yau ko sahabbai. Wannan yake nuna mana lallai tsayuwa akan hanyar Allah a ƙarshen zamani ba ƙaramin aiki ba ne, akwai wahala. Kuma Akwai alamun min alamin nubuwa cikin wannan maganganu na manzo sallama, alamomi da suke tabbatar da annabtakansa. Gashi ya faɗi abin, kuma mu a yanzu mun fara ganin alama. Yanzu in ka ce gaskiya kake so ka tsaya kai akan hidiman addini, za ka sha wahala. Jahilai ba za su ƙyale ka ba, malamai masu son zuciya da masu neman mulki, kamar da muka karanta a nan ko satin da ya wuce, abubuwa guda biyu da suka zama fitina. Duk wanda in Allah ya jarabce ka a inda kake rayuwa da mutumin da ya sa abubuwa biyun nan a gaba, wala ba dai barka ka zauna lafiya ba. Sai dai kawai kai aiki da wannan aya da wannan hadisi. Duk mutumin da Allah ya masa kwaɗayin abin duniya, ba abin da za ka yi ka gamsar da shi. Duk yadda za ka yi ya fitine ka, ya saka a gaba. Duk wani aiki da za a taso ana so a yi shi na amana na al'umma, in dai yana ciki, to in ku ga abin an gama lafiya, to an ba shi dama ya wabci hakkin jama'a, ya yi zalunci. Amma an ba a ba shi dama ba, to matsala ta samu. Yanzu jiya jiyan nan muna tare da Alhaji Mai Shanu Shafa, mai kamfanonin mai gidan mai da harkan kwangilan nan, yake faɗa mana, ya ce al'amarin ƙasar nan ba, ya ce ba sanya za a yi a samu gyara ba. Ya ce yawancin irin wannan lokacin ya zo, yakan ɗan samu waɗansu wurare, sai ya ɗauki wani a cikin wanda suke aiki a ƙarƙashinsa, sai ya haɗa shi da buhunan hatsi a je a raba wa mutane. Ya ce baya nan yana Abuja, sai aka yi musu rasuwa. Ya taho Bauchi, ya wuce can ƙauyen su Maina Majeje ta'aziyya. To a cikin hakan, tun ya iso Bauchin da ya ga halin da ake ciki, ya sa a yi wannan. Ya ce akwai wani wajen da ya tura, daidai wannan wajen ne yake so a je a yi rabo wa mutanen da suke eriyan wajen. Ya tura da masara buhu 5. To saboda ma'aikatansa ayyuka ya yi yawa ɗin, so bai ce wakilinsa ya tsaya a wajen ba, amma akwai wani wanda shi yana sana'a a wajen, sai aka ba shi dama shi ya rabar. Ya ce kawai sai ga mutumin nan yana faɗa masa shi kansa ya ɗauki buhu ɗaya. Don Allah ka ji son zuciya, buhu 5 a bayar a rabawa al'umman da suke waje, kai kaɗai ka ja buhu. Ya ce kuma ni fa ban ce masa yana cikin wanda za su ɗauki da a ba su masaran ba, baya ma cikin masaran wanda rabon masaran. An ce masa raba ne, ban ce masa shi yana daga cikin wanda ba yana ciki ba, raba ne, amma ya ja buhu ɗaya. Ya nemi wasu wanda ya ga dama ya ba su buhu 3, sai ya bi sauran jama'a da mudu biyar biyar. To idan Allah ya jarabci mutum da kwaɗayi, to an samu matsala. To ba za ka san sharrin wannan abun ba sai a harkan addini. Wala duk yadda za a zo a ɗaga hankali a damu, wani aibu ya taso ana son a nemi taimako a wajen mutane, ɗan abin da a samu da bai taka ya karya ba, wallahi a cikin ku akwai wanda Allah ya jarabce shi da wannan kwaɗayin. A wannan abin wallahi sai ya yagi abin da ya yaga, ko an sani ko ba a sani ba, sai ya san yadda ya yagi nashi. Yanzu fa da ka iya samun mutane suna jagoranci a cikin hidiman addini, a zo a nemi fi sabilillahi, wani yana cikin yan kwamiti sai ya san inda ya zara wani abu, wani ma dan agaji ne, ga hula ko roba a hannunsa ana sa fi sabilillahi, amma in ya haka ya kai faki ido, sai in ya ga babban kuɗi in ya zare ya cusa aljihunsa. To kaga sun zama fitina, domin kuɗin ayyukan da ya kamata kuɗin su yi a hidiman addinin, mutane sun ba da kuɗin da ya kai ya yi wannan abin, amma ba zai yi ba saboda ne kwaɗayayyu sun wawushe. Yanzu duk fitinan da ake ta yi akan maganar hukumar aikin hajjin nan da ake canjin shugabanni, ai matsalan kenan. Akwai wanda suna nan a cikin ma'aikatan, su kwaɗayayyu ne, duk abin da za a yi in dai ba su samu sun wafta ba, to kawai sun ɓata aikin. Shi yasa tun da aka ce an ba wa babban malamin mu, kawai tausayin shi sai ya kama ni. Sai ina mamakin masu masa wai murna. Addu'a yake buƙata, domin aka samu matsala ta shafe mu. Malamin mu ne, shugaban mu ne, Ahlus sunna.
Idan bara gurbin da suke ƙarƙashin shi suka ɓata aikin, duk bayanin da zai yi wa duniya wasu in wani ya yarda, wani ba zai yarda ba. Kuma sai an jingina abin zuwa ga mu Ahlus sunna. Da aka addu'a ya kamata mu dage da shi. Kar kai tunanin a'a da a yi tafiyan da kai ba da a yi ba, ta same ka ba za ka samu ba, kana ƙauye kai ba abin ne kake ba. Kar ka tuna wannan. Tunda dai malami ne Ahlus sunna mai da'awan sunna kuma shugabanmu ne, to wallahi yana da hakkin mu taya shi da addu'a dan mu tsara mutuncin mu da nashi da na addinin mu. Hakki yake da shi mu masa addu'a. To sai son shugabanci. In mutum ya zama mai son shugabanci, ba abin da ba zai yi ba. Zai yi sharri, zai yi ƙazafi, zai yi annamimanci, zai yi makirci, komai zai yi. Idan mutum ya rufe akan son shugabanci, wala har kisan kai zai yi, saboda shi kujeran kawai yake hangowa. Duk wani abubuwa da za su iya haɗuwa da su na matsala baya kallon su matsala, shi dai ya kai ga wannan kujeran. Kuma in ya kai fatan shi yadda zai kuma ya dawo zai fara ƙirƙirowa. Allah ya shirya da mu. To waɗannan al'amura al'amura ne masu ban tsoro wanda ya kamata mu dage da addu'o'i akan waɗannan al'amura, kuma kowa ya shiga taitayinsa, domin yadda na faɗa tabbas irin wannan yanayi mun fara shiga cikinsa, wanda aiki a cikinsa yana da wahala, amma kuma fa akwai lada mai yawa. Za a ba wa mutum lada in ya jajirce akan aikin ibada a lokacin fitina, ladan kamar mutum 50 na cikin sahabbai. To amma malamai sun tattauna da yawa akan wannan gaba, wanda ba zai yi mu iya kawo maganganunsu duka ba. Daga ciki har suka riƙa kawo wani hadisi da yake kama da wannan cewa ba da al-islamu ghariban wa sayudu ghariban kama bada'a fatuba lil ghuraba. Musulunci ya fara yana bako, nan gaba zai zo ya koma bako. Mutane da yawa suna da awon musuluncin amma ba san musuluncin ba. Da haka in ka zo kana yin musuluncin yadda yake, sai ka zama kai ne bako, kai ne bare a cikin su. Sai ce to fatuba lil ghuraba, ma dalla da waɗannan baƙin da za su zuwa ƙarshe, ma dalla da su. To duk rikicewan al'amura, in dai ka tsaya akan hanyar shari'a, ka yi ƙoƙari ka iyar wa kanka abin da shari'a ta ɗora maka, to cutarwan ɓatacce ba zai cutar da kai ba, kuma za ka samu lada mai yawa. Ta fuskan yawa ake magana a nan, ba kwalitinsa ba, ba nagartansa ba. Ina fata an fahimta. Suka ce kamar misali ta fuskan darajan abu ne, a ce maka wannan ruwa ne gashi cikin drum, ga turare kwalba ɗaya. Ai ka ga ruwan ka haɗa yawansu da ruwan da turaren, amma daraja kuma fa, darajan ba ɗaya ba ne. To shine misalin, gashi ne za ku samu lada mai yawa, amma dai ba zai kai nasu ba, tunda manzo Allah ya riga ya faɗa cewa duk abin da mutum zai ciyar komai yawansa, da mutum zai ciyar da misalin dutsen Uhud na zinari, ya ce ba zai kai misalin ƙima da darajan na abin da sahabi ya sayar daidai da misalin tafin hannu na sahabi ba. Shine muddin nabi ko rabinsa. Muddin nabi shine haɗa hannaye biyu, rabinsa shine tafi guda. Tafi guda na zinare da sahabi ya ciyar fi sabilillahi, in ka ciyar da misalin girman dutsen Uhud na wannan zinara, ladanka bai kai nashi ba ta fuskan quality da inganci. Ina fata an fahimta. So amma lallai tsayuwa akan addini a irin wannan lokaci wallahi ba ƙaramin baiwa ba ne na Allah, kuma ba ƙaramin lada zaka samu akai ba. Haka mu yi iya ƙoƙarin mu fahimci addini ko mu tsaya akan addini. Amma ƙalubale a rayuwa ba zai ƙare ba sai abin da zai ƙaru. Kar mu taɓa tunanin wai raguwa wai zai ƙare, a sai dai abin da zai ƙaru. Haka Allah ya hukunta kuma babu canji. Saboda yanayin lokaci kuma za mu dasa aya a nan.
Abinda muka karanta muka dace da daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a ciki. Allah ya amfanar da mu, ya sa ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Abin da yake na kuskure, tuntuɓen harshe, ƙarancin ilimi, Allah ya gafarta mana ya kuma ganar da mu kuskuren mu, ya ba mu ikon gyarawa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da sabati har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Kada Allah ya jarabce mu da zamewa daga kan tafarkin da ya yarda da ita. Allah ta'ala ya yarda da mu, ya yarda da ayyukanmu. Allah ta'ala ya yarda da mu, ya yarda da ayyukanmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a cikin ƙasarmu. Allah muna roƙonka, wannan irin hali da ake ciki na tsanani da wahalar rayuwa, ya Allah, wanda wasu daga cikin ‘'yan uwanmu ne suka sabbaba mana da gangan, Allah ka saka mana, Allah ka saka mana, Allah kuma ka kawo mana sauƙi. Wanda kuma laifuffukanmu suka jawo mana, ya Allah muna roƙonka, Allah ka ba mu ikon tuba, Allah ka kawo mana sauƙi, ka ɗauke mana tsanani. Wurare da ake fama da yanayi na ruwa wanda ya zamo har yana ɗagawa bayi hankali, Allah ka taƙaita musu, Allah ka taƙaita musu. Mu kuma Allah kada ka jarabce mu da shi. Yadda suke fama da ƙarancin ruwa ta yadda su ma ya zama musu fitina da asara, Allah muna roƙonka, Allah ka taƙaita musu, ka maye musu gurbin abin da suka rasa da alkhairi. Ya Allah muna roƙonka, kada ka jarabce mu da irin abin da ka jarabce su na asara. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katira. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala a'lam.